Rayuwarmu. Malam zai karanta mana daga farkon suran insha Allahul karim. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر
Jazakumullahu khairan. Malam yake cewa, wato Allah tabaraka yake cewa shi Qur'ani da rahamar farko mafi girma da Allah ya wannan al'umma din ita ce rahama ta Alqur'ani. Na biyu, rahama ta a halicce mu a matsayin mutane, saboda haka khalaqal insani allamahul bayan. To bayan wannan ga wata rahama din har yanzu, wata ni'ima din wacce da yawa daga cikin mu muna kai kawo a cikin wannan ni'imar din, ba ma kallanta a matsayin ni'ima, ba ma makidayanta a matsayin ni'ima. Fitowar rana zuwa faduwanta, fitowar rana da faduwar rana din, kai kawon wata, a yi wata ɗaya kwana 29 da kauce, wata ya kauce, a sake yin wani watan kwana 29 30 ya sake kaucewa. Da yawa ba ma kula da kai kawon da wa'annan halittu guda biyu masu girma da daraja suke mana. Ba ma kula da ni'imomin da Allah ta'ala ya tara a cikin wa'annan halittu guda biyu, da halitta ta rana da halitta ta wata. Allah ce ash-shamsu, rana, wal qamar, da wata, bi husban, suna tafiya ne a bisa lissafi, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Suna kai kawo ne a bisa lissafi na Allah tabaraka wa ta'ala, bi husban. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kaddarawa rana mafada guda biyu da mafita guda biyu. A lokacin sanyi akwai gunda ranar ke fitowa, imma gabas maso arewa. A lokacin zafi akwai inda ranar ke fitowa, imma gabas maso kudu, imma gabas maso arewa. Sannan wani sa'i akan samu ranar ta fito a tsakiya sosai, tsakiyan gabas ɗin sosai. To kenan in ranar ta fito daga gabas maso arewa, za ta faɗi a yamma maso kudu, maso arewa. In ta fito da duk wannan tafiyar da ranar ke yi da irin wannan lissafin na Allah Tabaraka wa ta'ala, akwai wasu abubuwa, wasu hikimomi da Allah ya tara a wannan tafiyar. Shi yasa ce ash-shamsu wal qamaru, da rana da wata, bi husban, suna tafiya ne akan wasu lissafai, lissafe lissafe, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan muka duba za mu ga tun da rana take fitowa, ba taɓa yin lokacin da aka ce an kai ƙarfe 1 agogon azahar ba ta kaɗa ba. Ko da ko ana lokacin sanyi ne, ko da a wani yanayi yake, in dai an kai ƙarfe 1, 12:30, to tabbas rana ta fara kaucewa daga gabas zuwa yamma. Akwai lissafin da Allah ya ajiye ranar ta tafi a haka, ta tafi a haka. Ina jin a can cikin suratu Yasin, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha.
والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم.
Zalika taqdirul aziz al alim.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Wal qamara qaddarnahu manazila.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم.
Allah ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Shi bature ne da ya gama lissafin sai ya gano wai ranar tana tsaye a guri ɗaya ne, duniyar ce take juyawa, take circulating a gefen rana ɗin. To shi kuma Qur'ani tantantane tun kafin a ɗari ɗaran aka yi kwanɗi, tun kafin a haifi uwar mai sabulu suka ce balbela take da farinta. Tantantantani shekara 1400 da yafi Qur'ani ya riƙa lissafa mana da nassantawa a cikinsa cewa ba duniyar bace take kai kawo. In ma tana kai kawo, to abin da dai Allah ya ba da bayani, rana ita take gudu, inji Allah tabaraka, ba ma tafiya kaɗai ba, tajiri a guje take, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, gudu take, inji Allah Tabaraka wa ta'ala.
Saboda haka duk yanda wani zai zo ya fassara cewa ai ranan tana tsaye ne guri ɗaya, sai mu ce a ba haka ba ne, ka yi haƙuri. Mahaliccin ranan ya ba da jawabi akan cewa rana ita ce take tafiya, ita ce take gudu. Ba mu ki maka cewa in ka binciko cewa duniya ita ma tana juyawa ba, ba mamaki hakan ya faru in ilimi ya tabbatar da wannan. Amma dai ilimi ba zai karo da ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala sannan wancan ilimin ya ci gaba da ansa sunan ilimi ba. Yawa, yayin da Allah ta'ala mahaliccin rana ya ce rana tana gudu, to wannan da ilimi ne ilahi Allah ke ba da jawabi, da ilimi ilahi annabi ya ba da jawabi, bisa ga ka'idan da Allah ya gina manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam akai na cewa wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, shi annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam baya faɗi a bisa tunaninsa, a bisa hangen nesansa, a bisa fahimtansa. Duk abin da ya faɗa in huwa illa wahayu yuha, wahayi aka masa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, wahayi Allah ya masa. Saboda haka da wahayi na Qur'ani ma, ba maganan wahayi na hadisi ba, nassin alqur'ani Allah ya ce rana gudu take, rana gudu take, rana gudu take. To tana gudu ne a bisa lissafin da Allah ya dora ta akai. Dole ne ta fito a daidai lokaci kaza. Yanzu misali a ce alfijir na ketowa 5:05 ko 5:04, in ya dan makara 5:06 ko da minti 7. A mafi yawan lokaci tsakanin fitowar alfijir da kuma fitowar rana awa guda ne tsakaninsu a mafi yawan lokaci. To sai ka samu in dai zai fito, in dai alfijir zai fito ƙarfe 5:05, to ana sa tsammanin rana ta fito ƙarfe 6:05 ko da minti 6 ko da minti 4. Dan lattin baya kaiwa wani abu. A mafi yawan lokaci ma 70% na rayuwar ranar ba ta ainihin makara awa sama da awa, ba ta ainihin makara ta ɗora wani abu akan awa ɗaya bayan alfijir ya riga da ya keto. To Allah ne ya ɗora ta akan wannan lissafin, lallai ta tafi a haka, lallai ta tafi a haka. To kuwa in aka ɗora ta akan wannan lissafin, wannan rahama ce ga dukkan kowa da kowa, ta inda kowa ke iya ganewa cewa idan dai alfijir ya keto da awa ɗaya, to ko da ya ɗaga idanu watakila an yi hadari ko an yi gajimare ko kuma an yi hazo, bai hango rana ba, to ya san ranar ta riga ta fito a yanzu, saboda lissafin da Allah ya ɗora ta a kai shine idan alfijir ya keto da awa ɗaya ita ma ta fito. Saboda haka idan alfijir ya yi saurin fitowa, ya fito 5 saura kwata, to ana tsammanin rana 6 saura kwata za ta fito. Idan alfijir ya yi jinkirin fitowa, ya fito 5 da kwata, to ana sa tsammanin 6 da kwata rana za ta fito. Saboda haka haka za ka ga lissafin na tafiya bi husban, na tafiya ne akan lissafi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To haka wata mata akan lissafi wata ke tafiya, akan lissafi wata ke tafiya. Fitowansa zai fito ɗan mitsitsi can, a lokacin da yake fitowa daga faɗuwan rana ɗin nan, in dai an gan shi a matsayin sabon wata, jinjirin wata na yau, to rana ta riga ta faɗi, kuma faɗuwan da bai wuce wasu 'yan seconds ba sai ta ɗan hasko, sai a ga wata, sai a ga rana, sai a ga wata. In ko an riga an ga watan a lokacin, wasu 'yan seconds ne wanda baya kaiwa wani lokaci minti guda ya riga da ya ɓace. Gobe gunda ya fito, lissafin da zai fito kuma a gaba zai ɗan ƙara haurowa kaɗan, ba inda ya fito a jiya ba. Shi yasa waɗanda suka saba ganin wata na fitowa sun san daidai inda in an ga watan lalle daga shi aka gani. In sun tambaye ka kace ka ga wata, aka ce a ina ka gani, ka ba da bayani, sun gane da gaske watan ka gani ko ba watan ka gani ba, saboda sun san daidai inda ya kamata ya fito, saboda fitowar farko ne. A lissafin da Allah ya ɗora shi a haka yake. Gobe ya ɗan ɗago, ya ɗan ƙara girma, sai kuma jama'a su ƙara gani, waɗanda ba su gani ba a jiya su ƙara gani, percentage ɗin ya ƙara abun nan, ya ɗan ƙara haurowa, kuma jibi gata ma ya ƙara haurowa, cita ma yana ƙara girma, yana ƙara girma, yana ƙara girma. Ba taɓa yin lokacin da aka ce an kai daren 15 sannan wata bai zama full ɗinsa ba. In ka ga bai zama full ba, to mu ne lissafin mu ya zama ya ɗan yi baya ko yayi gaba. Amma shi wata baya ainihin baya yin kuskure a lissafin da Allah ya ɗora shi.
In ya kai ranar 14 daren 15, to labudda zai zama ya cika sosai. Saboda haka Allah ya ce wa shamsu wal qamaru bi husban, da rana da wata suna tafiya ne akan lissafi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga nan kuma sai watan ya fara raguwa gwargwadon yadda ya kai daren 16, zai fara raguwa, yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa, har ya koma hatta ada kal urjunil qadim, har ya koma yanda ka san tsumagiyan dabino wanda ta riga ta tsufa ta tankware sosai. Idan watan zai fito ina yake kallo, idan kuma zai faɗi ina yake kallo? Sai an tambaye mutum, da kaga wata a jiya kace kaga wata da daddare, kaga wata da magariba, ina ka hangi watan yake kallo? Nan ne za a gane watan ka gani ko dai wani abu ka gani. Kuma shi ganin wata ba lalle ba ne ya zama na wai mutum mai albarka ne ya hango wata ko mara albarka ne ya hango wata, ko mutumin kirki ne ya hango wata ko wanda ba mutumin kirki ba ne ya hango wata. A'a, Allah ta'ala na ɗora wanda ya ga dama ya ga watan, shikenan magana ta riga ta kare. Dan a lokacin Annabi sallallahu ta'ala sallam ya taba daga idanu bai ga wata ba, wani balaraban da ke zauna ƙauye ya zo ya ga wata. To kaga ga idan da yafi kowanne ƙarfi, yafi kowanne wata, kowanne ido albarka, yafi kowanne ido haske, amma ya daga bai ga watan ba, wani idan ya ga watan a zamanin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda, wani lokaci lokacin da yake raye, shekaru sun dan matsa masa haka, gashin gidansa ya dan sassauko, gashin gira ya dan sassauko ƙasa haka. An zo ana maganan ganin wata, ya daga idanu ce ga wata, ga wata, ga wata. Sai wani daga cikin ɗalibansa da ya zo aka yi ta duba ba gani ba, sai ya gyara wa Anas dan Malik gashin gidansa, ya ce ya sahabin manzon Allah, ka ga wata? Ya daga idanu sai ban gani ba. Ashe gidansa ne ta dan sauko kaɗan, sai ya ta gwada masa kamar ya ga wata ne. Wani lokaci muna Malam Goje, mun zo ana maganan ganin watan sallah a ƙofar gidan Alhaji Baban Godi, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomansa. Don mun daga idanu muna shi dubawa da limamin waye da duk an ba gani ba. Sai ga wani ɗan sigari kawai da ya busa ta kawai sai ce ga wata. Muka daga idanu can kuwa wanda ya zo ce wallahi ga watan. Kaga ga su limamai na sun daga ba su gani ba, amma ɗan sigari ya gani. Dan ka gane cewa ba yawan sallan mutum ba ne ke sa ya ga wata. A'a, in Allah ya ga dama kawai sai ba shi dama kawai sai ya gani, magana ta riga ta kare. To amma ana da bukatan idan duk watan da ake da ibada a cikin ta, kaman watan azumi, kaman watan sallah, kaman watan sallar abun nan, sallar lahiya, lalle ana da bukatan mutane su daga idanu su duba da kyau. Ba maki a jikin naka ganin ne jama'a za su gina ibadansu. Kai ma ka taimaka wajen samun lada, ka taimaka wajen ibadan mutane, in Allah da zaka samu lada a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wata na gudu yadda Allah ya ga daman ya gudu, rana kai na gudu yadda ya ga daman ya tafi, sannan kuma haka shi ma wata na tafiya ne gwargwadon yadda Allah ya ɗora masa lissafinsa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya halicce su baki ɗaya. A can cikin suratul anbiya ne ko Allah ta'ala ce wa huwa allazi khalaqa al-laila wan nahara wash-shamsa wal qamara.
الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Allah ce wa huwa allazi khalaqa al-laila wan nahara. Allah shine wanda ya halicci dare, shine wanda ya halicci yini, wash-shamsa wal qamara, shine wanda ya halicci rana, shine wanda ya halicci wata. Kullun, da rana da wata dukkan su fi falakin, suna tafiya ne akan wata kwalta da Allah ya dora su, yasbahuna, kowanne a cikin wannan yake iyo. Kowanne a cikin wannan yake iyo, wato a orbit ɗaya suke tafiya, a falaki guda ɗaya suke tafiya, sai dai kowanne kwaltan da yake tafiya daban ne. Shi yasa ba sa cin karo da juna, kowanne tafiyarsa daban yake yi. Shi wannan kullun ne yake tafiya cikin gaggawa ya je ya faɗi. Rana kenan, ita ko wata a'a, a cikin awa 24 take motsawa, take motsawa, yake motsawa, yake motsawa, yake motsawa. Sai dai kawai in Allah ya ga dama wani sa'i rana ya shiga tsakanin duniya da wata, wani sa'i wato rana ta shiga tsakanin wata duniya da wata, wani lokaci kuma wata ya shiga tsakanin duniya da rana, amma ba wai sun ci karo ba ne da juna har ɗaya daga cikin su in baka ba ai ba haka ba ne.
Ba haka ba ne. Saboda haka a tafiya ɗaya, wato suna tafiya ne akan orbit ɗaya, akan ainihin falaki guda ɗaya, amma kowanne na da abin da ke tafiya a kansa. Kuma yadda rana ke da zafi ɗin nan, annabi ya ba mu bayani sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama na cewa a kullum, hadisin Abu Zar al-Ghifari, Allah ya kara masa yadda, yake ce masa, yanzu wannan ranar da kake ganin tana fitowa ɗin nan, ko ka san in za ta fito ya take? Yace ban sani ba, Allah da manzo su suka sani. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce kullum in za ta fito tana fitowa ne, in za ta fito sai an haɗa mata, sai ta yi sujada tukun na farko a al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala, ta nemi izinin fitowa. Kar wani ya ce to ai lokacin fitowanta a nan daban, a Makka daban, a lokaci a guri, a kowane gari ne, duk inda aka samu canjin lokacin fitowa, to in za ta fito sai ta sujada wa Allah ta'ala a gurin, sai ta sujada wa Allah, ta roƙi izinin za ta fito, sai Allah ya mata izinin ta fito. To in ta fito ɗin nan, za a haɗa da mala'iku guda biyu suna jifanta da ƙanƙara, suna jifanta da ƙanƙara, suna jifanta da ƙanƙara har ta je ta faɗi. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa inda a ce an bar ta kawai ta tafi a haka ba tare da an jefe ta da ƙanƙarar nan ba, duk abin ta bi kansa za ta babbaka shi, zai ƙone. Kuma a yanzu haka tsakaninmu da inda rana take, abin da suke ba da jawabi mil ne, mil miliyan 73 da wasu ɗige-ɗige a kai. Mil, mil, ba kilomita, mil, mil, miliyan, mil miliyan 73 da wasu yafi tsakaninmu da inda rana take ajiye. A duk da haka an sa ta a baibai ne, ba tana kallon mu gaba da gaba ba ne, tana kallon sama ne, reflection ne ke isowa zuwa gare mu. Duk da haka sai an jefe ta da kankara sannan ta wuce, sannan ta ba da abin da ake bukatun ta bayar. Amma ka duba yanzu ya kake gani yanzu idan aka walle ta, aka ainihin falfale ta yadda muke jinta. Allah ya hore mana ita a haka, shi yasa a wani gu Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa sakhara lakumul layla wan nahara wash shamsa wal qamara wan nujum.
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر.
Wan nujumu musakhkharatin bi amrihi.
والنجوم مسخرات بأمره.
Inna fi dhalika
إن في ذلك لآيات للعالمين.
Inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah ce wa sakhara lakumul laila wan nahar, Allah shi ya hore muku dare da yini, wash shamsa wal qamara, ya hore muku rana da wata, dukkan su wan nujum da taurari, musakharatun bi amrihi, da umarnin Allah Allah ya hore su. Wato bayan sun ba da wannan hasken, bayan sun ba da wannan zafin, sannan bayan wannan kuma akwai wasu amfanunnuka da kuke ɗiba a jikin rana musamman, akwai wasu amfanunnuka da kuke ɗiba a jikin wata. Jikinku wannan baya yin ƙarfi sai ya zan rana na kai masa farmaki, yana ɗan gasa shi, yana ɗan soya shi, yana ɗan ba shi ƙarfi, sannan jikinku ya ƙarfi ya iya fuskantar gwagwarmayar rayuwa. Wani lokaci mun tafi aikin haji, da muka je Madina muka yi ziyara wa wasu daga cikin ɗalibai 'yan jami'atul islamiyya wanda suke jam'iyyatul birri. Bayan mun je muka abin nan, sai ga wani yaro nan daga cikin yaran, kafansa chessa ne, wato yana da bolex, daga cikin yaran gidan, daga cikin 'ya'yan mai gidan. Ana cikin abin nan hantsi ne sosai, sai ɗaya daga cikin yayyunsa ya ɗauke shi suka je cikin korido haka gunda rana ke haskowa, ya aje shi a gurin suna zaune. Ɗaya daga cikin washe ya kula, sai ke tambayar mai gidan, ya na ga an ɗauki wannan yaron an kai shi rana haka? Ya ce ai likitoci ne suka ce a riƙa fita da shi rana zo na awa 1 ko awa 2, kafar za ta warware. Ke saboda mun zo muna mun haife su a wannan gurin, babu abin da suka sani kawai sai inuwa, sai AC, sai fanka, sai AC, sai fanka, sai AC. Ya shafi lokacin da ya zama na zai yi tafiya da kafansa, amma kafafun bassa da kwari. Wannan shi ya sanya ya samu wannan bolex ɗin. To wannan ya sanya aka ce a riƙa fita da shi yana kai kawo a cikin rana, ko da na awa 1 ne ko awa 2, ana shafa masa wani mai, in Allah da kafafun za su dawo inda kamata su dawo.
Saboda haka lokacin da yaro ke ɗan mitsitsi, yake jariri, lokacin baya bukatan wannan ranan. Amma a hankali, a hankali, a hankali, minti 10 ko minti 15 ana fidda shi cikin rana, ana kaza da kaza, kafin ya fara ainihin dogarawa da kansa, yana rarrafawa da kansa, gaban sun fara ainihin ƙarfin da za su iya ɗaukan wannan insha Allahul Karim, saboda bayan ya ci abinci kuma ga rana na kai kawo a jikinsa yadda ya kamata. Yau idan da za a ɗauki wani mutum a je a ajiye shi a cikin duhu, a ɓoye shi, baya ganin rana, in ya shafa wasu awanni, wasu kwanaki ko wasu watanni a cikin wannan halin, to yanzu idan aka fito da shi cikin rana, sai an masa training ɗin mu'amala da rana, in ba ka bai da nasa makancewa za su yi. Shi yasa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke magana akan mutanen na cikin kogo, wa'anda suka je suka zauna shekara 309 suna bacci a cikin kogo, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai da ya ba da bayanin mu'amalar da rana ta yi da su a lokacin, in baka bar jikinsu zai riɓe, ƙasa za ta ci fatan jikinsu, a cikin kogo suke. Allah ce wa tara shamsa idza tala'at tazawaru an
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Abinda Allah ya ce kenan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ba da bayani akan cewa wa tara shamsa, suna cikin kogo suna kwance, mutane ne guda bakwai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar da Ibn Abbas Allah kara musu yadda ya fassara, karansu shine na takwas ɗinsu. Suna cikin kogo suna kwance. Allah ya ce wa tara shamsa, kana ganin rana, idza tala'at, ta tashi fitowa da safe, ta dago, ta leko, tazawaru an kahfihim, za ta dan karkace daga kogonsu, za ta yamini, ta gurin dama, za ta kalle su ta dama, ta daman kogon, amma ba kai tsaye ta taba su ba, sai dai dan taba su kaɗan. Shi yasa ce wa idza gharabat, in ta tashi faɗuwa, ta quriduhum, sai ta dan sosa su, inji Allah, ba wai ta gasa su ba, amma ta dan hada, ta dan ba su haskenta kaɗan, ta dan ɗuminta kaɗan, saboda zama ta zauna a wannan yanayin shekara 300 da wani abu, lallai jikin zai lalace lokaci guda. Wa hum fi fajwatin minhu, suna tsakiyan gurin, suna tsakiyan kogon, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Zalika min ayatin lahi, wannan na daga cikin ayoyin Allah. Man yahdillahu, duk wanda Allah ya shirya, falan tajida lahu, wa huwa al-muhtad, duk wanda Allah ya shirya ya gane wa'annan ayoyin da Allah ke ba da bayani, ya fahimci girman Allah da isa ta Allah Tabaraka wa ta'ala, to wannan shirye shirye. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya bar shi kibata, falan tajida lahu waliyyan murshida, ba za ka taba sama musu, ba za ka taba sama masa wani majibinci ba wanda zai shirye da shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka dubi yadda Allah ta'ala ya sa rana tana kai kawo a cikin lafiyarsu. Rana wata halitta ce wace in ta yi kaɗan a jikin halittarmu za mu samu rashin lafiya, in kuma ta yi yawa za mu samu rashin lafiya. Idan mutum baya mu'amala da ita na wasu 'yan awanni a cikin yini, to zai iya samun matsala, pneumonia ma za ta iya kama shi. In kuma mu'amalarsa da ita ta yi yawa sosai, ta wuce lissafi, to ba mamaki ya samu matsaloli da sauransu. Wallahu ta'ala a'lam. Shi yasa a wani gu Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai da ranan ta da watan suka zama titir ne, domin in ba su zama titir ba, in za su zama kaman lantarkin Najeriya ne, wanda wani lokaci a ɗauke shi sai a yi wata abin nan, wani gu sai wata ɗaya ko wata biyu ba su ji ɗuriyar lantarkin ba, wani gu kuma a yi kwana ɗaya yau da gobe ba a ga ɗuriyar lantarkin ba. In Allah zai yi mana mu'amala da rana irin wannan mu'amalar, to abubuwa da yawa za su yi collapsing. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a wani gu ya ce wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamara da
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الليل
wa sakhara lakum al-layla wan nahar. Haka ne.
وسخر لكم الليل
Wa sakhara lakum al-layla wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumuhu.
وسخر لكم الليل.
To Allah saka mu da alkhairi. Allah ya ce wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamara, yana lissafo wasu abubuwa na ni'imomi da ya mana ne a cikin nadin a can cikin suratul Ra'd ne, haka ne, ya hore muku rana da wata.
Ya bar ku ku yi amfani da su. Kai, wani abu sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato kaga a wancan lokaci da ake maganan wannan, yawanci abin da ake dubawa kawai shine amfanin rana za ta haska mana, bayan ta haska mana mun ga hanya, sannan in an yi shanya za ta busa mana da kaya, sai mu shigo da kaya cikin gida. Da yawa abin da ake dubawa ke na amfanin rana, na amfanin wata kuma za a ga haske in dare yayi, za a yi kaza da kaza da kaza da kaza. To amma shekaru na ƙara tafiya, Allah ta'ala na ƙara baiwa jama'a ilimi masu yawan gaske wajen ainihin su gano amfanin rana da wata, wanda a da ba a gano wannan amfanin rana da watan ba. Yanzu duk abin da za a hango na solar system wani ƙaramin ilimi ne har yanzu. Ilimin da ke zuwa a gaba shekaru 100 masu zuwa, 200 masu zuwa, to nan za a sake sanin ƙarin amfanin da za a samu a cikin zuƙan hasken rana da kuma zuƙan zafin da ke jikin rana. Dan abu ne guda biyu a haɗe, ga haske ga zafi, kuma dukkan suna da amfani. Dukkan suna da amfani. Idan yanzu zallan hasken kawai muke zuƙuwa mu yi amfani da shi, ba mu san amfanin zafin ba, to gaba za a turo, Allah zai ba da ilimi wasu bayi su gano shi kuma zafin kansa yaya amfaninsa yake, yaya amfaninsa yake, ya za a yi a yi gashi, a gasa rago sosai da zallan zafin rana, ko da itace, ko da gawayi, ko da kananzir, ko babu, a'a, a zuƙi hasken rana kawai, zafin kawai, a yi abin nan, a yi soye-soye. Wallahu alam. Shi za ka ga yanzu duniya ta fara tafiya tana yin watsi da ɗauko hasken lantarki daga cikin ruwa, daga cikin wani dam, wani cikin waye-waye. Yanzu an fara barin wannan. Yanzu duniya tana ta neman hanyar da za ta ƙasa gaba ɗaya za ta iya zama ta yi amfani da hasken rana wajen abubuwa da ya kamata, domin waɗannan kogunan ba lallai ba ne su dawoma, amma rana ta dinga tafiya kenan har ta je ta dawo, ta je ta dawo, ta je ta dawo, har ran da Allah zai naɗe ƙasansa gaba ɗaya. In ka ga rana ta bar fitowa gaba ɗaya, to ranar an tashi duniya ne. To a lokacin kuma ba a buƙatar wani haske a lokacin. Ana maka maganan ana samun motoci yanzu an fara kera su masu amfani da hasken rana zuwa wasu awanni. Saboda haka ko da batir ko ba batir za su tashi. An fara tsallake amfani da man fetur, an fara yin wasu mashina wayanda suke amfani da hasken zafin rana. In dai za a ajiye musu wannan falanken, wannan plate din na awa ɗaya su zuƙa, to wannan babur din zai iya maka awa 24 yana harka, ba shi da matsala. Wannan ɗaya ne daga cikin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ranar Allah ya ajiye ta tsakanin sama ne da ƙasa, tsakanin sama ta farko da ƙasa. A nan Allah ya ajiye ranar, ba ta kai sama ta farko ba. Tsakanin da sama ta farko Allah kaɗai ya san tafiyar da za a yi tsakani, domin ranar tsakanin a cikin taurarin nan akwai tauraron da ya ninka rana sau miliyan 10 girmansa kawai. Wannan ranar da muke gani za ta iya haɗiye duniya, a jefa rana a cikin duniya, a cikin rana, duniya a cikin rana, sau wajen miliyan 5 zuwa miliyan 7. To ita kanta ranar akwai tauraron da shi kaɗansa ya ninka ta sau miliyan 10 a sararin samaniya. Da ka gansu ‘yan mitsitsi, nisansu ne da mu ya kai matuƙa ƙwarai da gaske. Shi za ki ganin su ‘yan ƙanana ƙanana saboda suna nesa ainin. Ita da wata da rana sun kusa da mu sama da taurari, sama da taurari. Shi yasa muke ganin ta tana da girman gaske dan tana kusa ne. Wannan tafiyan abin nan mil miliyan 73 da yafi ɗin nan, to tana kusa da mu, tana kusa da mu a haka. To shi yasa take ba da abin da za ta bayar a haka. In ta yi sama da haka kaɗan, to zai zama da bata ba da zafin da ake bukatun ta bayar ba, bata ba da ɗumin da ake bukatun ta bayar ba, bata ba da hasken da ake bukatun ta bayar ba. In kuma ta yawo ƙasa da haka, to za ta yi babbaka, rayuwa a ƙasa da ita ba zai iya yiwuwa ba. Yanda Allah ya ajiye ta ɗin nan, balance ɗin da Allah ya ajiye ta ɗin nan, to a haka ne ta fi dacewa ta ba da komai da ake buƙata a nan bayan ƙasa. A haka.
Saboda haka ashe Allah ya aje ta ne bi husban, ya aje ta ne da rana da wata, ya aje su ne akan lissafi da Allah ya aje su. Ba kawai Allah ya yi abin ne kawai at random, kawai aka zuba su kawai babu lissafi ba hikima ba. Allah ya fi ƙarfin yi haka. Allah ya fi ƙarfin yi haka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala kenan. Idan ka dubi wata sura can, Allah ya ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها
wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara thumma stawa 'ala al-'arshi
ثم استوى على العرش وسخر لكم الشمس
wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri.
وسخر لكم الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Ka kai ni wani guri, amma dai Allah saka maka da alkhairi. Abun nan ne ma can cikin abun nan, cikin wannan sura, ina jin surar Yunus ne. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-'arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. A gane ko? Allah saka mara alkhairi. Abin da yasa na dawo da shi wannan gurin, saboda akwai wani abin da ke son fito da shi a wannan guraren. Da Allah ya ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, Allah ne wanda ya daga sama ba tare da wasu turakka ko gwafanni da suka tokare ba, ba kwa ganin su wa'annan, babu su ma gaba ɗaya. Thumma stawa 'ala al-arshi, kuma Allah ya yi ta akan al'arshin sa. Wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar, Allah ya hore rana da wata, kullun kowanne daga cikin su yajri li ajalin musamma, na tafiya ne akan wani ajali ambatacce, wani ajali ambatacce. Yanzu halin da muke ciki a yanzu a cikin wannan yanayi na wannan lokaci, what abun nan, alfijir ya fito ƙarfe 5 da minti 5 ko da minti 4, sannan kuma rana ta faɗi wajen ƙarfe 6:31 ko da 2, in ta makara da 3. To kaga kenan an samu longer day, haka ne ko ba ka ba ne, da shorter night. To haka Allah ya ajiye, ya jiri li ajalin musamma, na gudu zuwa wani lokaci ambatacce. Yau yanda Allah ya seta ranan ta tafi a haka, ba za ta makara ba wajen fitowa, ba za ta makara ba wajen faɗuwa. Babu dama Allah ya ce mata ta faɗi ƙarfe 6 da minti 31, wai ta ƙara mata saƙon 2 ko saƙon 3, ba zai yiwu ba. Ko ta rage masa saƙon 1 ko saƙon 2 ko saƙon 3, ba zai yiwu ba. Za ta tafi a haka kuma ta faɗi masa a haka yadda yake buƙata, ajalin musamman. To haka ita ma wata, haka shi ma wata yake tafiya. Yana haurawa daga wannan masaukin zuwa wancan masaukin, daga wancan masaukin zuwa wancan masaukin, daga wancan masaukin zuwa wancan masaukin, har zuwa lokacin da zai kai 29, lokacin ya zo sulmiya zai faɗi kenan. Har kuma in an ga dama a ɓoye shi daga 29 ɗin, ya zama an ɓoye cikin duhu ko cikin abin nan ko cikin gajimare ko cikin hadari, ba a gan shi ba, amma dai annabi ce ya riga da ya faɗi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka yufassilul ayati, Allah na bayyana ayoyinsa, yudabbirul amra, Allah shi ke juya al'amuransa yanda ya ga daman ya juya al'amuransa, yake tafiyar da ranar. Wata babbar fitila ce, in ta riga ta fito to dole kawai wanda ke tsarin wannan gurin dole ya gane ta fito. In ta riga ta fito dole kowa ya gane ta fito. Yanzu in ka dubi girman wannan halittar ta rana, ka dubi duniyar nan gaba ɗayanta, ka kalli iyaka abin da kake gani a duniyar, ka hau kan abin nan kan dutse mai tsawo, ka kalli iyaka ganinka, gabanka ba gini ba komai, iyaka ganinka kawai ka gani. Ka kalli baya, ka kalli kudu, ka kalli arewa, dama da hagunka, iyaka ganinka ka gani baki ɗaya. To wannan iyaka ganinka ɗin nan ba shi ba ne ƙarshe a daidai inda kake. A'a, akwai wasu iyaka ganin ka ɗin nan, akwai wasu jama'a su ma iyaka ganin suke kallo. In ranar nan ta fito, ta fito a gabas, da ta hasko ta ɗago, tana haskawa har gaba da iyaka ganin ganin wanda yake gabanka, ita kaɗai guda ɗaya. Girmanta ya mamaye duniya, duniya za a jefa ta a ciki so miliyan 7, so miliyan nawa.
Yi tunanin yaya girman wannan ranar take, ya girman wannan halitta take. To in ta baka firgici da tsoro saboda girmanta, to yi tunani kuma girman mahalicinta wanda ya halicce ta. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala zuciya ba za ta iya ba da bayanin isa da bunƙasa da girman zatin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Shi yasa da ya ce Allahu akbar din da gaske ne, shine Allahu akbar. Wanda daga cikin malamai ke cewa da aka ba da bayanin mala'ika Jibrilu, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce ya ga mala'ika Jibrilu da fuka-fukai guda 600, amma ya buɗe fuka-fukai guda biyu ne, sauran 598 suna rufe. Guda biyun da aka buɗe ya yi wa duniya gaba ɗaya rumfa. Wai a faɗin duniyan nan gaba ɗaya ba space ɗin da za ta ɗauki fuka-fukai guda uku na mala'ika Jibrilu in ya ware su, babu. To in ya zan wannan wata halitta ce cikin halittun Allah ke da wannan girman, yi tunanin kuma shi Allah gaba ɗaya alkabiru, wanda ya zama kana aliyan kabira. Allah mai girma ne wallahi. Saboda haka ya mana wannan ne la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna, dan ku ya zama kuna da yaqini wajen haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala, wajen haɗuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wajen maganan hasken wata da hasken rana, sai Allah ta'ala ya kasa su gida biyu, ya ba da bayanin akan hasken wata na cakuɗe da haske da sanyi a ciki, hasken rana na cakuɗe da haske da zafi a ciki, domin a samu balance ɗin yadda ya kamata. A can cikin suratu Yunus ɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا وقدره منازل وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب.
adad as-sin lita'lamu adad as-sinin wal hisab.
ما خلق الله ذلك إلا بالحق.
Haka ne.
يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an. Allah shine wanda ya sanya rana ta zan tana da addau'u, shine haske da kuma zafi a cikin hasken, haske da zafi a cikin hasken. Wal qamara nuran, ya sanya wata kuma na da haske, amma hasken wata babu zafi, hasken wata ma sanyi ne a ciki. Suka ce idan aka hada guda biyu, aka ba wa rana haske mai sanyi, aka ba wa wata haske mai sanyi, to sai ya zama da jikin mutane ba zai iya ɗaukan wannan ba, sanyin zai musu yawa, zai zama awa 24 kenan suna cikin sanyi, to sai abin yayi yawa. To sai aka raba gida biyu, ɗaya na da sanyi, ɗaya na da zafi. In kuma aka ba da dukkan su gaba ɗaya suna da zafi, to awa 24 suna cikin zafi ɗin nan. Kana ganin a yanzu muna cikin abun nan, muna cikin rumfa ma ga fanka tana kai kawo a cikin abubuwanmu, amma duk da haka ranan in ta kawo mana farmaki sai kaga kaman fankan ba ta yawo. Haka ne ko ba haka ba? To wannan fa za ta yi awa nawa ne tana kai kawo a saman mu, amma ta gara mu. Wani lokaci in ta mana haka, to hatta cikin dare in mun shiga cikin dare, idan ba iska ta yi kai kawo ba, sai ya zama tururin da muka ɗauko cikin zafin rana ɗin nan ta bi mu cikin dare har awanni masu yawa a cikin dare ɗin a lokacin. To ya kake tsammani idan aka sanya ranan ga zafi ga haske ga zafi, wata ma ga haske ga zafi, awa 24 da wannan the same zafin, yaya kake tsammanin rayuwarmu za ta kasance? Dole za ka ji ai hawan jini zai yawa, hawan me zai yawa, waye waye zai yawa, komai zai lalace wa mutane. To sai Allah ya ba da balance, da rana a samu zafi mai abin nan, haske mai zafi, kuma zafin bai wuce iyaka ba, an kai abin da ke ba da zafi din daidai wani balance din da ke tsaye a wannan gurin ba zai wuce iyaka ba. Dukka dubi yadda Allah ya yi balansin komai, ya ajiye komai, ya tsara komai a inda ya kamata ya tsara komai ɗin nan, ba a samu kuskure a wannan tsari na Allah ba. Sannan sai a ce wai jama'a su bi Qur'ani ne, wai ba za a iya ba, wai ba zai iya yiwuwa ba. Abu hadisi ne ba zai iya yiwuwa ba. An yi amfani da ranan nan tun halittan farko, tun da aka yi sama da ƙasa aka aje wannan ranan take kai kawo a haka. Aka yi amfani da wata tun da aka yi sama da ƙasa ake amfani da wata ɗin nan. Ba a ce ya kamata a yi fakin ɗin rana gefe guda yanzu an ci gaba ba, a yi fakin ɗin wata gefe guda yanzu an ci gaba ba. Sai Ƙur'ani ne da Allah ya saukar, yanda Allah bai kuskure a wajen tafiyan rana da wata ba, babu kuskure a Ƙur'ani wallahi. Babu kuskure a cikin Qur'ani, babu kuskure ko da ta misƙala zarra, domin wanda ya rana da wata ɗin nan babu kuskure shine wanda ya saukar da Qur'ani, babu kuskure wallahi.
Babu kuskure. Saboda haka Allah ya mana rana da wata ne su tafi a haka, lita'lamu wa qaddarahu manazila, haka ne ko? Ya kaddara wa shi wata masaukai daban-daban, lita'lamu adadin sinina wal hisab, domin kusan adadin sinina, kidayen shekaru. Dan da wannan kai kawo rana da wata din da dare da yini ake samun kidayen shekaru. Wannan shi ke sanyawa lokaci guda kaga yaro ya fara gashin baki, dare da yini sai kai kawo a kansa ne da yawa. Da an jima kaɗan kaga ya fara fidda gemu, dare da yini sun yi kai kawo da shi a kansa da yawa. An jima kaɗan kaga ya fara fidda farin gemu da farin gashin baki da farin furfura aka, dare da yawa ne sun fara kai kawo a kansa, sun yawa a kansa. An jima kaɗan kaga ya fara sa gilashi a idanunsa, dare da yawa ne, dare da yini ne suka yi kai kawo, rana da wata suka yi kai kawo mai tsanani a kansa. An jima kaɗan kaga ya fara tokar sanda, dare da yini, rana da wata sun yi kai kawo da yawa a kansa. An jima kaɗan kuma sai ka ji an ce maka baya nan a duniya, shekarun sun riga sun tafi. Haka dai, haka dai, haka dai, haka dai. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya yi wannan ne don mu san wannan. Ma khalaqa Allahu zalika, Allah bai halicci wa'annan ba illa bil haqqi, sai da ainihin gaskiya, in ji Allah. Yufassilul ayati, Allah na bayanin ayoyinsa ne daki daki. Haka ne, yana bayanin ayoyinsa ne daki daki li qaumin ya'lamuna, ga mutane masu ilimi. Masu ilimi ne kawai suke ganewa. In ya zan wani bature ya zo ya yi rubutu akan rana, ya ba da bayani kaza da kaza, to yanzu wanda ya halicci ranar ne yake bayani akan rana, shi yake bayani akan rana. In ya zan wanda ya zo ya rubuta abin da ya rubuta, ya rubuta shekara 100 da suka wuce ko 200 da suka wuce, wani gocalliyan ya rubuta geography, ya kawo waye, ya kawo waye, ya kawo waye, ya kawo waye, ya kawo waye a shekara 80 ko 60 da suka wuce. To shi Allah ta'ala da ya halicci rana da wata din, shi ya bayanin kayansa shekara 1400 da wani abu da suka wuce. Duk ilimin da ya zo a cikin littafin human geography ne ko physical geography ne, in ya dace da abin da Allah ya faɗa, to wannan ilimi ne. In bai dace ba, to wancan ɗin ƙarancin ilimi ne. Allah shi ke da tumbatsatsen ilimi, cikakken ilimin da babu kwana a ciki, babu gyara a ciki. Wancan ɗin bincikensa ne ya tsaya a can gurin, amma a ɗora a kan binciken, in Allah ya yarda za a iso inda Allah yake magana nasa ilimi. Yanzu da suka ce rana tana tsaya guri ɗaya ne, duniya ne take juyawa a jikin rana, take ainihin kai kawo. Wannan sun iyaka binciken ne suka gano wannan. To amma shi Allah da ya gaya mana, kaga karatu da ilimi na Allah, ba zan ce karatu domin Allah ba karatu yake ba, ilimi na Allah ya zatta wannan nesa ba kusa ba. Shi ya gaya mana ƙarshen lamarin ne cewa ranan ce take gudu. Saboda haka ci gaba da binciken Allah da za su kai inda Allah ke magana, biiznillahi ta'ala, biiznillahi ta'ala. Ina jin a can cikin suratul an'am ne Allah ya ce yake kirari wa kansa falikul isbahi.
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
Zalika taqdirul azizil alim.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Jazakumullahu khairan. Allah ya ce shi Allah shine faliqul isbahi, shike fasa dan ƙwaya na masara. Na biyu, faliqul isbahi, shi Allah shike fasa duhu ya fidda hasken asbahi a cikin duhu. Aikin Allah ne wannan. Waja'ala al-laila sakanan, kuma Allah shine wanda ya sanya dare sakanan ya zama lokacin hutu, lokacin nutsuwa. Wa shamsa wal qamara husbanan, ya sanya dare, ya sanya rana da wata husbanan, suna tafiya ne akan lissafi, inji Allah tabaraka ta'ala, akan lissafi, inji Allah tabaraka ta'ala. Dalika taqdirul azizul alim, wannan iyawa ne da zattaswa na Allah mabuwayi, Allah tabaraka ta'ala mai cikakken iko, al-aziz buwayayyen sarki, al-alim masani. Duk yanda wani yake jin ya buwaya yana da ƙarfi, bai sai ya sanya rumfa wa duniya ya hana rana haska duniya ba. Haka ne ko ba haka ba? Bai isa ba. Duk da wani yake jin, duk yanda wani yake jin ya isa, bai isa ya hana wata fitowa ba, bai isa ya hana wata kuma lissafinsa ba, bai isa ya hana wata haskawa ba. Babu wannan, babu wanda ya isa, saboda tafiyan wata dana da wata taqdirul azizul alim ne, kaddarawa ne na babuwayi masani shine Allah tabaraka wa ta'ala. Masani shine Allah ta'ala. Da kaji Allah na cewa kansa al-azizu, da gaske ne al-azizu ne shi.
Da kaje yana cewa kansa al'alimu, da gaske ne shi al'alimu ne. Duk wanda ya ce wa kansa shi al'azizu ne, daga lokacin ya faɗi. Duk wanda ya ce wa kansa shi al'alimu ne, daga lokacin jahilcinsa zai fara bayyana. Amma shi Allah in ya ce al'azizu ne shi, to daga lokacin ne zaka ƙara fahimtar wasu ɓangarorin izzansa wanda da baka fahimta ba. In ya ce shi al'alimu ne, daga lokacin zaka ƙara fahimtar wasu ɓangarorin ilimin Allah wanda da baka gane su ba. Saboda haka idan Allah ya turara kansa, to bai turara kansa sama da kima ba, ya turara kansa ne akan daidai siffansa yadda yake. Al-azizul alim shine Allah mabuwayi, shine Allah masani. Hatta abin da muke ci na abinci, kai kawon rana da wuta ɗin nan na da wasu abubuwa da suke bayarwa sosai a jikin abin da muke ci. Idan babu kai kawon rana da wata ɗin nan akan abincinmu, ba za su yi ƙarfin da ake buƙatar su yi ba, ba za su ba da vitamins da ake buƙata ba. Wannan abincin ya zama kore ta inda ya zama da za mu ji daɗin girbansa, zai ba da wasu abubuwa bayan ya zama kore. Ganyen da ya kamata ya zama kore ya zama kore ɗin, sai rana da wata sun kai kawo a kansa. Sai an samu wani lokaci rana, wata ruwan sama ya ɗan tsagaita, ruwa ya ba da haske akan masara, ruwa ya ba da haske wani lokaci akan dawa ko akan gero ko akan abun nan. Duk yanda ake buƙatar ruwa yayi yawa, to sai ya ɗan tsagaita, rana da wata sun kai kawo akan wa'annan, sannan a samu abincin da ake buƙata, abubuwa su gudana yadda ya kamata. To kaga shi yasa ya a wani guma ya rantse da rana din, ya rantse da wata. Da ya tashi a ƙarshen rantsuwan da ya yi da rana, da magana da ya yi akan rana, haɗa ta yayi da ranan da kuma hasken ranan. Allah ce wa shamsi wa duhaha.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها.
Allah ce wa shamsi, ya rantse da ashams rana, wa duhaha da kuma hasken rana din wanda ke gaure da zafin rana din. Allah ce ya rantse da wani ma'ana mu ba da hankalinmu mu kula da abin da Allah ke nufi wajen halittar rana. Wal qamar idza talaha, ya rantse da wata bayan wanda ke wata da ke bin rana, bayan rana ta faɗi sai kuma wata ya biyo baya. Allah ce ya rantse da wannan. Wa shamsi wa duhaha, ya rantse da rana, ya rantse da wata, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wannan na gwada mana iya wato ƙarfi na Allah da isa ta Allah Tabaraka wa ta'ala da iyawa na Allah Tabaraka wa ta'ala, na ga wata halitta nan ya aje ta, ya jefa ta a sararin samaniya, bai sa wata kugiya daga sama ta riƙe ta ba, bai sa wani abu a ƙasa ya tokare ta ba, tana tafiya kuma tunda aka halicci duniya take kai kawo, babu wanda ya taba cewa an taba samun matsala rana ta tsaya a wani gu. Azahar ta yi amma har yanzu rana tana wani gu tukunna bata iso kan azahar ba, ba taba samun wannan ba. A jikin hasken rana Allah Tabaraka wa ta'ala in ya fidda hasken rana sai da ya raba hasken wajen kala biyar kafin ta faɗi. Kafin ta faɗi. In ta fito fitowanta na farko ɗin nan daga ɗagowan kanta har ƙwallon gaba ɗaya gaba fitowa tana matsayin jaje-jaje ne, ba ta da zafi a lokacin. Ido zai iya ɗaguwa ya kalle ta ya sake kallonta ba tare da ta ba da wata matsala wa idanu ba. In ta ɗan matsa gaba kaɗan sai ta tashi daga wancan kalan ta zama kala ne wanda yake da mix na fari da bulu a cikinsa, kuma ta ɗan ƙara zafi kaɗan amma ba mai yawa ba. A lokacin ne sanyin da mutum ya ɗebo zai iya da kafin ranar ta fito zai iya zama a cikin ranar a lokacin ta ɗan gasa jikinsa kaɗan daidai gwargwado ya ɗebi hantsi sannan ya koma. Lokacin da ya kadangaru su ma da kansu suke ainihin baje kolinsu a jikin katanga suna ɗiban hantsi, suna ɗiban photosynthesis su ma. A lokacin za ka iya kallon ranan amma ba za ka iya jimawa kana kallon ta ba. In ta ɗan matsa gaba kaɗan ta shafa wasu awa biyu na gaba sai zafin ta ya ƙaru. A lokacin kuma sai ka ga awannin da aka zauna a cikin ta ɗazu ba za a iya zama awannin a yanzu a cikinta ba. Idanu ba zai iya ɗagawa ya kalle ta na awa na minti 2 ko minti 3 ba sai ya sauka saboda za ta kawo matsala wa idanu. In ta ƙara awa 2 to ta kawo zafi sosai a lokacin, ta kau da wani bulu, ta kau da wani ja a jikinta, ta koma fara ƙal ɗinta sosai, tana gashi sosai. To a lokacin idanu ba zai iya kallonta sosai ba. In ka kalle ta dole ka yi ƙasa. In ka ɗaga idanu ka ce bari ka yi zoomin ɗinta za ta kawo maka illa idanunka, don a lokacin ta fi ƙarfin ka kamata kallon rashin kunya a lokacin.
To da azahar yayi, ko da wani lokaci baka ga ta koma yamma ba, ɗan kalanta kawai in ya canza daga wannan fara ɗin ta koma ta ɗan samu sirkin ja a cikinta, to in ka hanga za ka ga ta karkace daga gabar ta koma yamma a lokacin, ta samu ta gaya maka lokacin sallan azahar yayi. Kaga an samu haske wurin kala uku ko huɗu a jikinta. Da ta matsa zuwa la'asar, to a lokacin ta fara sanyi insha Allahul karim. A mafi yawan lokaci jifa jifa ne za a ce la'asar ya cika. Asalin la'asar din shine wanda kamar yadda Malam Usaimin rahmatullahi alaihi ke ba da jawabi, idan rana, idan inuwan abu, wato in tsayin inuwan abu ya ɗoru akan karkacewan da ta yi daga gabas, bayan ta karkace daga gabas an shiga azahar, wannan shiga da azahar ɗin da aka yi, ɗan inuwan da ya koma gabas ɗin nan shi ya kawo azahar ɗin. To a samo kuma tsayin abu daidai abin da inuwa da ke daidai da tsayin abu a ɗora akan wannan ɗin, ba kamar yadda jama'a suka yi tsammanin wai idan inuwan ya kai tsayin abu shikenan la'asar ta shigo ba. A'a, a ɗauko tsayin abu a ɗora akan wancan karkacewan ba da zilli zawal kenan. In aka ɗora to da wannan ne kuma la'asar ta shigo. In asalin la'asar ɗin ne to za ka samu kuma lokacin ranar ta yi ɗan sanyi sosai. To bayan la'asar ɗin za ka iya kallon ranar ta koma ja, za ka yi kallon ranar na minti da kaza ba ta ma illa idanu ba, har ta je faɗuwa ta yi tsayin ka sau biyu, ta je faɗuwa lokacin za ka iya kallonta, sai ta je faɗuwa can tukunna za ta ƙara baje haske sosai, sai kuma ka ga ba za ka iya kallonta sosai ba har kuma ta sulmiya. Duk wannan tafiyan da take yi ta canza daga wannan zuwa wannan, wannan hasken zuwa wancan hasken, wancan zafin zuwa wancan zafin, akwai wasu hikimomi da Allah ya ajiye a kowane bayan awa 2 ko awa 3 na tafiyan wannan halitta tasa mai girma tabaraka wa ta'ala. To wannan hasken da Allah ya ba mu, Allah ya nemi mu masa godiya, mu masa jinjina, mu zama masu hankali wajen fahimtar wannan abu. In ba ka ba yanzu da Allah zai mana bil na wannan hasken ranar, waye sai biya? Yini guda kawai da Allah ya bani na rana na isan biya? Kana ganin bil ɗin lantarki ma na nefa ya buwaye mutane, kowa sai neman kaucewa yake yi, bare wannan. To saboda haka ni'imar da ke jikin rana da wata ni'imomi ne masu yawan gaske. Wannan ɗan ƙaramin lokacin da muke magana a kai bai sai ba mu jawabi akan su ba gaba ɗaya. Kuma ku yi haƙuri in na yalwata halce akan wayannan daman sura tana magana ne akan ni'imomin da Allah ya yi bayi. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqal insana, allamahu al-bayan. Asham haka ne ko ashams wal qamar bi husban, da rana da wata suna tafiya ne akan lissafi inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin nan ka faɗi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada akai, kuma mu kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu fahimtar ganin girman sa yanda ya dace mu ga girman sa. Muna ƙara roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki a wannan ƙasa namu, ya kawo mana agaji a wannan ƙasa namu. Allah muna ƙara roƙonka ya Allah, wannan ƙasar namu tana lilo ya Allah, tana faman huhujewa ya Allah. Muna ƙara roƙonka ya Allah, kai maganin matsalar ya Allah. Ya Allah kai maganin matsalar ya Allah. Ya Allah kai maganin matsalar ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, kai mana maganin matsalar ya Allah. Ya Allah gazawa mun gaza, da mu da shugabanninmu mun gaza, sun gaza wajen ba da kariya, mu mun gaza wajen yi maka biyayya ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ka dawo da mu kan hanya, su ma ka dawo da su kan hanya ya Allah. Ya Allah idan ba an samu intervention ɗinka ba ya Allah, abubuwa za su rikice ya Allah. Muna ƙara roƙonka ya Allah, kar ka mai da masallatanmu su koma kufayin da ba a sallah a cikinsu ya Allah. Kar ka mai da makarantunmu su koma guraren da ba a ibada ba a karantarwa a cikinsu ya Allah. Ya Allah muna roƙonka ya Allah, kar ka mai da mu ‘yan gudun hijira bayan muna nan a cikin gidajenmu ya Allah. Kar ka mai da mu bayi a hannun wasu bayan ka halicce mu a matsayin ƴaƴa ya Allah. Ya Allah ka shigo cikin lamarin ya Allah. Ya Allah ka shigo cikin lamarin ya Allah. Mun gamsu mun amince, la haula lana wala quwwata lana illa bika. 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 Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Muna itirafi da cewa la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.